Babbar kwalaba mai jan kai, kamar yadda kake iya gani, ko in ce kuke iya gani ba 'yan uwana, wannan shine dabinan mata na gaske. Wannan cibiya ta samu ci gaba, ta samu fasaha, ta samu basira na ƙirƙiro wani sabon magani na mata wanda yake ƙara musu lafiyar jiki, yake ƙara musu lafiyar halittar da Allah yake ba su, yake ƙara musu walwala da zamantakayya lafiya da iyalansu. Kar ki manta, dukkan matar da take zama lafiya da mijinta ita ce take jin daɗin zaman lafiya a duniya. Duk matar da ba ta zama lafiya da mijinta, a jikinta ma ba lafiya, ba su taɓa zama lafiya da mijinta ba. Kome mai take ci kuma kowace irin buƙata yake mata. Wannan dabino wani sirrin lakani ne da muka haɗa cikin yardar Allah. Mun ɓata dare, mun ɓata rana wajen tunanin ya za mu ƙirƙiro wani abu wanda za mu haɗa shi, wanda idan mace ta ci, tana cinsa, tana cinsa, tana ci, tana ci, tana ci, safe dare, safe dare, safe dare, aƙalla tsawon kwana 40 tana ci, safe ɗaya dare ɗaya, safe dare ɗaya, safe dare ɗaya, ma'ana da safe ɗaya da dare ɗaya, da safe ɗaya da dare ɗaya, da safe ɗaya da dare ɗaya, har ya ƙare. Shi ba wani abu ne aikinsa ba, yana ƙara wa ma'aurata zunzurutun ƙauna ga mazaji. Daga lokacin da kika tauna wannan dabino, kika tauna shi, kika cinye, kika haɗiye shi, ya shiga cikin jikinki da jininki da ruwan jikinki. A duniyan nan, matuƙar Allah ya sa ana zamantakayya tsakanin miji da mata, a duniyan nan zai dinka jin babu wata mace in baki ba, babu wata mace a duniyan nan da take da baye-baye baiwa fiye da ke. Shi wani sirri ne, wani baiwa ce da Allah ya bamu, muka haɗa wannan abubuwa da ainihin ‘'ya'yan dabino halitta Allah. Domin me? Domin ma'aurata maza da mata su zauna lafiya, su ji daɗin zamantakewarsu. A taƙaice, ba wani abu ne, shi zunzurutun ƙauna ce. Matuƙar kina ci kuma kina haɗa jiki da mai gidanki, insha Allahu za ki ji ga irin san da zai dinga nuna miki. Mu babban fatanmu a zauna lafiya, a yi zaman aure lafiya, a yi sunnar manzan Allah lafiya, shine aure.